Shehu Ibrahim ya ƙarya ne. Fala tattakil wa amal bi hadi Muhammad. Kar ka zauna ka zama teba. Shehu Tijjani ya ɗauka maka, Shehu Ibrahim ya ɗauka maka, wallahi aiki suka yi, su ma kai aiki. Aiki suka yi, kai ma kai aiki. Shehu Tijjani mai kuɗi ne, amma har ya rasu a gadon shi na azara ne. Wanda bai bacci da daddare. Ga Shehu Ibrahim bai bacci da daddare. Abin ɗaukakar shi. Allah ya ba mu lafiya. Allah ya ba mu albarkacin su, kuma Allah ya lamunce mana don albarkan Annabi. Sa kawo wannan ragon da ka kawo a layi bakin cikin shi. Sai ka ce da na sani sa na kawo. In matsayin ka a lahira sai ka yi bakin cikin shi. In matsayin ka 5,000 ne kawo, in matsayin ka 10,000 ne kawo, zalika fadlullahi. Kai dai kawai ka kawo. Ya saka maka ba wani ba. Su kuma waliyai in kai ma kar ka jira ka ce wasu kana jira su ce Allah ya saka maka da alheri. A'a, Allah ne ke kishi a kansu. Kawai. Allah ne kawai ke kishi a kansu. To kai me ya kamata kai? Sai ka yi kai shiru. Kai shiru. Sayyidina Usman ya yi hidima gidan manzon Allah. Bai so a san shi ba. Bai so a san shi ba. Haka nan waliyai sun yi hidima gidan Shehu Tijjani. Ba su so a san su ba. Ga Shehu Ibrahim har ya rasu. Gidan Shehu Tijjani haka yake aikawa da hadaya, haka yake aikawa da hadaya. Ga su uba ringin su ubawa haka suka yi ta matan shehi hidima na kaulaha. Ai ta tura hidima, ai ta tura hidima. Kai ma kai ta tura, baka ga sun gama lafiya ba. Ba su gama lafiya ba.
Wallahi sun gama lafiya.
Sun gama lafiya. Wallahi har yanzu aka tada maganar su ubawa su uba ringin sai ka je in kai daga kanka. Da ka je an kira sunan sai ka tuna ce kai an faɗi mazaje ba su hidima ba, karatu suke da shi ba. Ba karatu suke da shi ba. Amma sun shiga layi saboda hidima. In an kira su in baka ce radiyallahu anhu ba sai ka ce rahimahumullahu. Sun samu wannan falala. Amma in duniya kai mawa da an kira sunanka sai a ce oh ka ji maza. Ba za a ce radiyallahu anhu ba. Yanzu da an kira Tafawa Balewa aka ce sa Abubakar Tafawa Balewa, ka taba jin wani ya ce radiyallahu anhu? In aka kira Sardauna ka taba jin wani ya ce radiyallahu anhu? Eh? A'a, ba za ka taba ji ba saboda ƙasa suka yi ma aiki ba Allah ba. To Allah ya bar su a ƙasan.
Ana ambata su.
Gashi nan. Shi ma ambatan ba sai ranar yancin kai ne ake tunawa da su, in ya wuce an manta da su. Zuri'an suna nan amma kaman ba su. Ba za ka je yau ka ce ga gidan Sardauna ba a Sokoto ko a Kaduna. Ba za ka je yau ka ce ga gidan Tafawa Balewa ba, amma jibi shehun nan namu. Kowa ka je gari sai a ce ai ga gidan shehi wani. Alaman su gidajen su in ka je sai ga tutar Najeriya fari da kore, amma shehunan mu da ka je alaman tutar su masallaci. Na biyu makaranta, shikenan. Ko gidansu ya zama kufayi sai kaga zaure da masallaci nan dai da suka ba Allah da makaranta hubusi yana nan. Ana yanzu da muke gani iyakan gidan Shehu Shaibun kenan, ba wai cikin gida ne gidan shi ba, masallacin nan da makaranta shi ne kawai. Yanzu dukkan mu nan da muka zo muka yi zikiri muka gama wannan ibada muka yi sallan magaruba, da mun watse ina za mu cikin za mu koma, ba kowa zai nufi gidan shi ba. Amma muka in aka tambaye ka ina ka fito sai ka ce gidan baba na fito, alhali ko gidan baban baka shiga ba.
Allah ya gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Eh, ce ko gidan baban ma kuma baka shigan ba, amma da an ce ina ka fito zai ce na fito gidan baba, na fito gidan baba. Eh.
Yanzu an tambaye na kira na ga da na gidan
To ka gani kuma kana waje ne. To nan in ka sa tunaninka fa a tabiru, a nan za ka gane abin da ake kira albarka kenan. Su iyakan tutar su kenan. Ka zo ka ga masallaci, ka ga makaranta, shikenan, Allahu akbar, shikenan magana ya ƙare. Ba wani abu, magana ya ƙare. Wanda aka yan uwa, wallahi wannan aiki ba wai halifa ne da yan uwan shi kadai ke wannan aikin ba. Wallahi aiki ne na dukkan wanda ya rataye da gidan nan, wallahi duka.